Status. Idan mutane suka tambaye ni suna so in mai magana, in ce mutane na samu request, mutane suna son gadaje kuke so, kujeru kuke so, me kuke so, sai in kira shi. Ni da shi muke wannan. Sai ya faɗa min. Shi kuma a lokacin mutum ne mai abubuwa da yawa, amma alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi. Kusan ya bani gudunmawa sosai shi ma gaskiya, don da duk kome yake, da zaran ya gana mai message zai duba kuma ya bani amsa. In farashi ne ya faɗa min, in shipping ne ya ce min kaza ne, kujera kaza kaza zai kai ta. So yana ɗaya daga cikin wanda ya bani wannan gudunmawa. To sai ya kasance ina harkar abaya, kuma sannan ina harkar Furnitures.
harkar furniture.
So na an ɗan yi gaba, an yi gaba, tafiya ta yi tafiya. Sai na kafin na fara harkar real estate, harkar gold na fara.
To fa. Harkar manya kenan.
Harkar gold, ana tura mun gold daga Najeriya, ina siyarwa, in ɗan canza kuɗi. Idan na canza, sai kasance da kuɗi a hannuna. Lokacin sai na saba da taɓa kuɗi. To kaga duk wanda yake harkar gold ya san menene harkar gold. Harka ce ta zaka taɓa kuɗi ko ba naka ba, kuma za ka ɗan je ka ɗan samu riba ƴar kaɗan. So sai ga riban nan su a gurin su kaɗan ne, kai kuma a gurin ka dai wanda ka saba da harkar abaya, kana cin ribar 5,000, 7,000, kana ɗan samun abin da kake samu a harkar gold, to dole ka saba kenan.
Mai yawa ce.
So sai na fara da wannan. Da na fara da wannan, aka ɗan kai wata gaba, sai ya kasance na daina wannan harkar. Kusan za a ce kusan matsala ne ma na samu da shi wanda muke harkar da shi. To da muka samu matsala da shi, na zo na shiga halin rayuwa.
Allahu akbar.
Na shiga halin rayuwa sosai sosai. Na shiga halin rayuwa. So ni kuma mutum ne mai riko da addu'a. Duk wanda ya sani ya san ni na yarda da cewa Allah zai mu. In dai har abu ya same ni, na san da cewa daga Allah ne.
Ka yarda da cewa jarabawa in ta zo
Kuma na kuma za ta wuce. Da abin da ya same ni, na san da cewa lokaci ne zai wuce. Saboda Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah To na yi tawakkali da Allah akan komai nawa.
fa huwa hasbu.
Da abin da nake, na san Allah ne kawai. Ni akan kadamin Allah nake tafiya.
Allah.
Sai na zo wata rana da asuba, kusan kafin asuba, ana dan gama abubuwan da nake yi, na roki Allah, na ce Allah, kai ka sani a wannan yanayi, sannan Allah ina roƙonka da ka cire ni.
Allah.
So sai na tashi da tunanin real estate.
A wannan, a tsakankanin wannan addu'an, bacin ka gama addu'a kawai ka tashi da
tsakankanin wannan na tunanin in fara real estate. So mutanen mu wanda na san suna harkar real estate, wasu daga cikinsu idan kai ma mutum magana as in you are a beginner, ka san yadda Hausawa mu suke, wani zaka mai magana ya baka pending, wani zaka samu requesting kana son gida ya baka pending, sai sati ɗaya kawai maka test babu. Which
Irin mutanen da suke pending message ke ba su cika kula.
No, Kawai an san an ga kana so kai harkar, ba a so a jawo ka a jiki akan ka samu. So akwai wani abokina, kusan zan iya faɗin sunan shi, za a iya searching ɗin shi a social media handle ɗin shi, wani MK Apartment, MK Resident.
Okay, na'am.
So yana ɗaya daga cikin da ya bani gudunmawa sosai akan harkar real estate ɗina. Don da zaran ina son gida, yakan tura min gida ne posting, har aka kawo ga matakin da ake, kuma har gobe ina tambayan shi gida, kuma shi ma yana tambaya na gida, ana mu'amala. So shine dai kusan zan ce ɗan takaitaccen yadda aka yi na kawo.
Gaskiya. A CEO, kamar yadda muka ji yanayin waɗannan gwagwarmaya da kai na rayuwa na ɓangaren karatu, sana'o'i ƙananu da manya. Wani mataki ka bi ya kai ka zuwa ga cin wannan nasara ta rayuwa?
Mataki guda ɗaya ne zuwa biyu zuwa uku, which is kowane matashi in dai ya riko da wannan, to hakika zai samu abin da yake so. Mataki na farko shine haƙuri. Akan ko me kake yi, ya kasance kana da haƙuri. In dai za ka yi haƙuri kuma ka jure ka yi ko me kake yi, to tabbas za ka samu abin da kake so, kuma za ka kai inda baka taɓa tunani ba ma.
Za ka ci nasara.
Za ka yi mu'amala da mutanen da wataƙila za a ce ko mahaifinka ba zai mu'amala da waɗannan mutanen ba. To haƙuri da kuma juriya, ka dage akan ko me kake yi, ka dage. Wani lokaci masu bibiya na a social media ɗina sun sani, a rana zan iya yin posting ɗin gida guda biyar A TikTok handle ɗina. Kuma bana damuwa da za a tambaye ni farashi. Na fara posting ɗin gida, sai da na yi wata 6 ina posting ɗin gida, ba a taɓa tambaya na farashi ba. Lokacin da haya na fara.
Farashi.
Ba wai a tambaye ni ana son a kama ba. Farashi ma a tambaye ni wannan gidan ina sa farashin, ka gane irin Hausa, a tambaye kama.
A ɗan yi motsi ma a nuna cewa ana buƙata.
A ɗan yi motsi ma, sai da na yi wata 6, sai na yi wata 6. So kaga wannan, idan mutum ba shi da haƙuri, ba zai kai ga abin da yake so.
Idan mutum bai da haƙuri zai sare.
Zai sare, ba zai iya, musamman ma harka irin tamu. Harka ce wacce gashi kana yi, duk mai bibiyan status ɗina ya sani kullum cikin sa status ɗin business ɗina nake. Masu bibiyan group ɗina kullum cikin, ba wai ba ni da daman da zan iya ɗaukar ma'aikatan da za su, kawai ni ina ganin cewa kowa ba zai man abin da nake so ba in dai ba ni ne ba. Ban kai kuma lokacin da zan yi wannan ba, saboda shi kasan lokaci alƙali ne. Shi ke nuna kansa akan komai. So wannan dai haƙurin akan ko menene mutum yake, ya kasance yana da haƙuri akai. Sannan na biyu, gaskiya. Ya kasance maganarka, motsinka, a yi maka shaida akan cewa gaskiya kake faɗa. So ko da an samu matsala ka yi ƙaryan, wani lokaci za a ce eh, lallai wani ya saba faɗin gaskiya akan me yake yi. So wa'innan abubuwa guda biyu. Sannan na uku, biyayya ga iyaye.
Biyayya da iyaye.
Iyaye.
Ya shine kusan za a iya cewa shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ya kai ka zuwa ga cin nasara.
Gaskiya, saboda ni na gaya maka ni ba na son karatu, ta dalilin mahaifina nake yi, saboda like na san zai amfane ni. Na san tabbas abu ne mai amfani. Ku yi haƙuri, za ku yan masu kallo za ku ji na ta maimaita ba na so, ba na so. Ina gaya muku cewa biyayyar da na yi ma iyayena akan shine ya kawo ni wannan matakin. Mahaifina ko me ya ce min, ba na musu da shi. Ko da abin zai cutar da ni, na kan haƙura.
Za ka yi shi kawai.
Akwai zan ɗauko abu ya tare ni, ni mutum ne kuma mai ɗauke ɗauken abu, like haka ne, na janyo can, na janyo can. To mahaifina yana tare ni, ya ce ya tare ni a madakata. Ita kuma mahaifiyata mace ce wacce ko me nake so tana son shi. In dai ina son abu, tana son Ba ta nuna, ko da ka san akwai abin da normal, amma ita yanda take so na ba ta iya nuna min cewa ba mai, like akwai abin da za ta yi min faɗa tabbas, amma abin da ta ga ina so har raina.
Ita ma tana so.
Yanzu kwanan nan akwai addu'a da na sata tana min, ta ce min kuma ne haƙuri, addu'a ta kusa tabbata. Kuma insha Allah masu kallo za su ga tabbacin addu'a insha Allah.
To masu kallo, kamar yadda kuke jin tattaunawar mu da CEO Mai Honda, inda muke jin yanayin gwagwarmayar rayuwa da ya ci a wannan tsawon lokaci da ya ɗauka yana waɗannan sana'o'i manya da kuma ƙanana, inda muka ji wani irin mataki ne ya kai shi zuwa ga cin nasara. Ya ambata mana abubuwa guda uku wanda ni karan kaina sun me yake da suna, sun matuƙar sa ni farin ciki, duba da yanayin ya ambata haƙuri, gaskiya da kuma yi ma iyaye biyayya. To masu kallo, idan yanzu ka fara kallon mu, kamar yadda na gabatar cewa muna tare da CEO Mai Wanda. Na san bara a rasa wasu daga cikin ƙalubale na rayuwa ba. Za mu so mu ji kaɗan daga ciki.
Ƙalubale akwai shi. Ƙalubale na farko da na fara tsintar rayuwata a ciki, na gaya maka na shiga harkar gold. Sannan mai gidana bana tare da shi. Sannan kuma na saba da taɓa kuɗi.